Kamar yadda muka sha faɗi, babu laifi bayan an yi aure an yi walima, in buƙatu an yi wa'azi. Wa'azin nan yana da alaƙa da aure ko ba shi da alaƙa da aure, amma dai ba wai wa'azi wanda za a ce shi wa'azin walima ne ba. Mai wa'azi yana cikin jan ayoyi da hadisai, wani yana ƙoƙarin lunkume yalon Bello a bakin shi, sai zama abin da ake faɗi baya ci. Taken wa'azinmu na yau shine aure ainihin wato, subhanallah.
Bautar Ubangiji.
Aure bautar Ubangiji. Wato gaskiyar al'amari an fusata ni ne da na iso nan. Kun san har yanzu kun kasa fahimtar halina gaskiya. Nakan so da na zo wurin wa'azi ne kawai in samu komai ya gama haɗuwa, har na yi fushi wallahi. Yadda kuka san Ibn Hazmin haka nake. Eh, haka ya faɗi. Aka ce, "Me yasa kake da yawan fushi?" Yace, "Haka dai Allah ya yan mazan ne." Ya kamata a ce an shirya abubuwan ne tintini, amma yanzu kaga gashi yanzu wani yake ƙoƙarin haɗa wayar da za ta kai mishi wutar makin loud, menene, kamera ko menene. Shi yasa hatta topic ɗin da za a yi wa'azin har na manta saboda raina ya ɓaci. Ahlu sunna, ku ji tsoron Allah. Zan sake faɗin maganar, na san ta ne muku ciwo, amma ina faɗi ne dama dan te muku zafi ku gyara. Fiye da shekara 20 kuna wa'azi, har yau aka zo za a yi wa'azi sai an samu matsala. Ahlu sunna, ku gyara, wannan ba sunna ba ce. Na faɗi wannan ran da za a yi kaset ɗin tarbiyya. Ba daidai ba ne a ce kullum za a yi wa'azi ba za a tsaya a shirya abubuwan nan. Wannan mugun abu ne gaskiya. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Shikenan, na huce. Aure bautar Ubangiji. Shi ne title ɗin wa'azin yau, insha Allah ta'ala. Jama'ar musulmi, mun kira wannan ainihin wato wa'azi ne da cewa aure bautar Ubangiji, domin kar kwakwalwarka ta fassara maka cewa ana yin aure ne domin nishaɗi kaɗai ko kuma biye wa ɗabi'a irin ta ainihin 'yan duniya. Kafin in tafi ga wannan maudu'i kai tsaye, menene shi maudu'in yake nufi da muka ce aure bautar Ubangiji? Aure dai sunna ce daga cikin sunnoni na ainihin annabawa. A sama gare su akwai fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Annabi ya yi aure, ya shar'anta kuma ya sunnanta aure. Amma idan mun ce aure sunna ce daga cikin sunnonin annabawa, ko aure sunna ce daga cikin sunnonin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ba wai muna nufin cewa sunna kanwar farilla ba. Muna nufin aure shari'a ce da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zo da ita. Nassoshi da dama na Alkur'ani sun shar'anta aure waɗanda insha Allahu ta'ala za mu ji su. Hakanan sunna Annabi sallallahu alaihi wa sallama ta zo a cikin hadisai ingantattu wadda ta shar'anta aure. Kalma aure kalma ce ta Hausa wadda take nufin haɗa abubuwa guda biyu waɗanda suke da alaƙa da juna, amma kuma jinsinsu ya saba. Don haka haɗa ɗa namiji da ‘ya mace, wannan aure ne. Hatta dabino da ake mishi kilili, a biya ainihin kaɗa mishi kilili, wannan aure ne tsakanin tsirrai. Kamar yadda gwanda sai ce ta yin huda tana zubewa ba tare da ta yi ‘ya'ya ba, har sai an samu hudar dabino, a hudar gwanda namiji ya je ya taɓe ta, sa'an nan sai ta ainihin haihu. Abin da muke son mu nuna a nan shi ne, kalma aure kalma ce wadda a cikin shari'ar musulunci ko a larabci an kira ta da annikahu ko azzawaju. Allah ku haƙura da tabarman nan malam, ku bar mu mu ci gaba da wa'azi don Allah, kan ku hargitsa wurin nan. To Allah. Saboda haka, da muka kira aure da nufin cewa aure bautar Ubangiji, abin da muke nufi a nan, aure ba shi da bambanci da sallah, aure ba shi da bambanci da azumi. Kamar yadda sallah take bauta ibada, haka aure ma yake ibada. To ƙa'ida a cikin shari'ar musulunci, duk wata ibada ba za a karɓe ta ba sai ta cika manya-manyan sharuɗa ko rukunai guda biyu.
Sharuɗan nan na farko shine a yi don Allah. Allah Maɗaukakin sarki ce wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-dina hunafa wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakata wa zalika dinul qayyima. Ba umarci mutane su yi komai ba, sai dai su ainihin wato bauta wa Allah, suna masu tsarkake bautarsu ga Allah, su bar addinan ƙarya, su tsaya akan addinin gaskiya. Wannan shine ainihin addini wanda yake tsayayye a wurin Allah. Wannan shine sharaɗi na farko na dukkan ibada. Sallah ce, azumi ne, zakka ce, hajji ne, aure ne, ciniki ne. Domin musulmi jimillar rayuwar shi da tafsilinta ibada ce. Saboda haka sharaɗin farko daga cikin sharuɗan da za ka yi aure Allah ya karɓa maka shine zan za ka yi auren nan ne saboda Allah. Idan ba ka yi saboda Allah ba, ka tabbatar da cewa babu shakka ba ka da ladan da ake rubuta wa duk wata lada, duk wani lada da duk wata falala da za ka ji masu aure suna samu. Abu na farko kenan. Abu na biyu, na daga cikin sharaɗin ibada a samu tajridul mutaba'a lin nabi sallallahu alaihi wasallama, tsantsar biyayya ga annabi sallallahu alaihi wasallama, ya zama an dace da irin ibadar da annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama Allah ya aiko shi. Saboda tabbatacciyar ka'ida ce a cikin ilimin usulul tauhidi cewa wa Allah yu'badallahu illa bima shara'a, ka a sake a bauta wa Allah sai da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi a matsayin ainihin shari'a. Waɗannan rukunai guda biyu sun haɗa aure, sun haɗa abin da ba aure ba. Matuƙar musulmi ne zai yi shi, matuƙar yana son a kira wannan abu bauta. Idan muka dubi waɗannan sharuɗa, to babu shakka ba za a taɓa kiran aure bautar Ubangiji ba sai an yi shi don Allah, sai an yi shi yadda annabi ya zo da shi a cikin Alƙur'ani da sunna shi ingantacciya, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan aka samu waɗannan sharuɗa sun cika, shi kenan sai a ce babu shakka ya tabbata aure ibada ce. Idan waɗannan sharuɗa ba su cika ba, to babu shakka aure ba ibada ba ce, ya zama al'ada ko kuma ainihin shigantaka ko duk yadda ka so ka kira shi. Allah ya kiyaye. Ayoyi da dama a cikin Alƙur'ani sun yi ainihin magana akan aure, waɗanda kaɗan daga cikinsu Allah Maɗaukakin sarki na cewa wala tankihul mushrikati hatta yu'minna wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau a'jabatkum wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu wala abdun mu'minun khairun min mushrikin walau a'jabakum ulaika yad'una ila an-nar wallahu yad'u ila al-jannati wal maghfirati bi idnihi wa yubayyinu ayatihi lin-nasi la'allahum yatadhakkarun. Har wa yau a cikin Alƙur'ani Allah Maɗaukakin sarki yana cewa ya ayyuhal ladina amanu la yahillu lakum an tarithu an-nisaa karha wa la ta'dhuluhunna litadhhabu bi ba'd ma ataytumuhunna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina, illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina wa 'ashiruhunna bil ma'ruf fa in karihtumuhunna فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذن منكم ميثاقا غليظا. Waɗannan kaɗan daga cikin ayoyin Alƙur'ani waɗanda ainihin Allah Maɗaukakin sarki ke magana aure. Ayoyin birjit suna nan waɗanda insha Allahu ta'ala wannan shimfiɗa ce akan kaɗan daga ayoyin da ainihin Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta ya ainihin bayyana aure a cikin ainihin Alƙur'ani.
To kamar yadda na faɗi tun da farko cewa shi aure sunna ce daga ainihin wato sunnonin annabawa. A sama gare su akwai annabin Allah, manzon Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. A ɗabi'ance, in aka koma ta wurin malaman ilimin halitta waɗanda aka fi sani da biology, sai a ce aure yana afkuwa ne ta nau'o'in halittun Allah guda uku. Nau'in farko shine mutum. Aure yana faruwa tsakanin jinsi na mutum, tsakanin mace da ainihin namiji. Hakanan aure yana faruwa a sauran dabbobi waɗanda ba mutane ba. Zaki za ka ga yana da mata zakanya, damisa namiji yana da mata damisa, kare namiji yana da mata kariya. Tsirrai ma akwai ainihin aure a tsakaninsu, kamar yadda ne ishara a ɗazu cewa misalin dabino, akwai namijin dabino, akwai dabinuwa mace, akwai namijin gwanda, akwai macen gwanda. Waɗannan duk aure ne. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi a cikin Alkur'ani ya ce: "Wa min kulli shay'in khalaqna zawjaini la'allakum tadhakkaruna." Daga kowane jinsi da kuka sani mun halicci nau'i biyu ne, ba don komai ba don ku tsaya ku yi tunani. Daga cikin mutane akwai mazaje, akwai mataye. Sauran dabbobi ma akwai mazaje, akwai mataye. To haka sauran tsirrai ma baki ɗayansu akwai maza da mata a cikinsu, saboda umumin nassi yana cewa: "Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn." Daga komai mun halicci ainihin wato nau'i guda biyu ne. Har wa yau Allah ya ce: "Subhanallazi khalaqal azwaja kullaha mimma tunbitul ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamuna." Tsarki ya tabbata ga Allah wanda ya halicci ma'aurata baki ɗayansu. Ma'ana duk wata halitta da ka gani a cikinsu aure biyu ne. Abin da ake nufi da aure a nan, akwai jinsin namiji, akwai kuma jinsin mace. To matuƙar aka samu jinsin namiji, aka samu jinsin mace, to babu shakka aure sai ya tabbata a cikin irin wannan halitta. Sai Allah ya ce: "Mimma tumbitul ard", daga cikin abubuwan da ƙasa take fitarwa. Duk abin da ka gani akwai jinsin namiji a jikin shi, akwai jinsin mace. Wa min anfusihim, haka nan daga su kansu ƴaƴan Adamu akwai jinsin namiji, akwai jinsin mace. Wa mimma la ya'lamuna, Allah ya ce akwai jinsin maza da mata hatta cikin abubuwan da ƴaƴan Adamu ma ba su sani ba. Wannan nassi ne na ainihin Alƙur'ani. Sannan shi aure hanya ce daga cikin hanyoyin da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya ta domin a samu ainihin yaɗuwar ‘ya'ya da ci gaban rayuwa a yadda take. Domin yanzu da kake ganin mu a nan, shekaru 100 da suka wuce ba mu ne muke rayuwa ba, wasu mutane ne waɗanda ko dai su zama kakanninmu. Haƙarƙarin Annabi Adamu ne ya ainihin halicci Sayyidatuna Hawwa'u, Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara musu tsira da aminci. Sai Allah ya ce: "Wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kaseeran wa nisaa." Daga jikin Adamu da Hawwa'u sai Allah Maɗaukakin Sarki ya yaɗa mazaje da yawa da mataye da yawa. Allah Maɗaukakin Sarki a cikin tsarin shi bai bar namiji da mace nau'i na mutane akan su rinka yin aure irin yadda jakuna da dabbobi da karnuka da makamantansu suke yi ba. Sai Allah ya tsara wani tsari wanda aka gudana a bisa wannan tsarin za a rayu lafiya, a mutu lafiya. Kaga dattijuwa 'yar shekara 50 lafiyar jikinta tana nuna ta fi 'yar shekara 20 wadda yake bata bi tafarkin aure ba, duk da shafe-shafen mai da za ta da duk wani jambaki da gasa. Wannan tsari da Allah Maɗaukakin Sarki ya tsara shine ainihin aure irin wanda addinin Musulunci ya zo da shi. Wannan auren da Musulunci ya zo da shi, ina so in ɗauko mana tarihin aure kamar yadda Sayyida Aisha ta bayar da labari, domin mu gane muhimmancin wannan auren na musulunci, mu kuma gane darajar da auren musulunci yake da ita, da kuma kaskancin da duk wani aure na al'ada ko na gargajiya ko na bid'a ko kuma aure na jahiliya ko na kafirci yake da ita. Na daga cikin aure a jahiliya, auren da Larabawa suka fi sani da nikahul khudni, shine Bahaushe ya fi sani da cewa daduro, domin daduro shi ma aure ne, amma wane iri aure ne na jahiliya, aure ne na maguzawa. Wannan irin auren shine mutum ya samu mace ba matar shi ba, ba tare da ya je ya nemi aurenta a hannun iyayenta ba, ya ajiye ta, yana yi mata duk wata hidima, yana kula da ita kamar yadda ma'auracin sunna yake kula da matar sunna. Tana sauraren shi kamar yadda duk wata matar sunna take sauraren mijinta na sunna. Wannan irin aure shine aka fi sani da daduro. Wannan na daga cikin auratayya na jahiliya. Allah maɗaukakin sarki ce: "Al-yawma uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amu alladhina utul kitaba hillun lakum wa ta'amuhum hillun lakum wal muhsanatu min alladhina utul kitaba min qablikum hillun lakum idza ataytumuhunna ujurahunna muhsinina غير مسافحين ولا متخذين أخدان." Allah ya ce a yau na halatta muku duk wani abu mai tsarki, duk wani abu mai daɗi na halatta muku shi. Abincin waɗanda suka gabace ku wajen samun littafi, Yahudu da Nasara, Allah ya ce halal ne gare ku. Wannan ƙarfafa magana ce akan maganar farko da ya ce al-yawma uhilla lakum at-tayyibat. A yau na halatta muku duk wani abinci wanda yake ko duk wani abu wanda yake mai daɗi, to na halatta muku shi a yau. Abu na farko kenan. Abu na biyu sai ce wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum. Abincin mutanen da aka ba su littafi kafin ku, Yahudu da Nasara, halal ne gare ku. Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa mataye waɗanda suka tsare mutuncinsu daga cikin matayen Yahudu da Nasara ya halatta ku aure su idan kuka ba su sadaki da nufin aure irin na addinin Musulunci, ba da manufa irin ta zaman daduro ba. Wannan nassin Alkur'ani na daga cikin nassoshin da suka yi condemning, suka yi fata-fata da duk wani tsarin aure wanda yake na zaman daduro. To wannan irin aure na zaman daduro na daga cikin auratayya irin na jahiliya. Za ka yi mamaki mun kira shi aure, domin dokar jahiliya ta yarda da shi. Idan irin wannan matar daduro ta haifa maka 'ya'ya a irin wannan zaman, a jahiliya ba a yi musu kallon banza, ana yi musu kallon cewa waɗannan 'ya'ya ne waɗanda suka zo ta hanyar wani tsari wanda shari'ar jahiliya ta yarda da su. Na daga cikin auren jahiliya nikahul badali. Nikahul badali, auren musanya. Shi wannan ya juya matar shi ya ba wani, wani ma ya ɗau matar shi ya ba wani. Suna yin haka a jahiliya. Mutum yana da matar shi aure wanda ya auro da sadaki daga wurin iyayenta tun a zaman jahiliya, sai ran nan ya ɗauke ta ya wa abokin shi, sai ainihin abokin shi ya ɗauko tashi sai ya ainihin kai mishi. Wannan aure na daga cikin auren ainihin jahiliya. Wannan irin auren haramun ne. To idan muka dubi hadisin Aisha wanda ne ishara, sai Aisha ta tattara waɗannan nau'uka na auratayya baki ɗaya, sai ta ce mutane a jahiliya sun kasance suna nau'in aure ne guda huɗu. Auren farko, sai ta ce irin auren da ake a yau shine mutum ya ga yana so ya je nemi izini wurin iyayenta su ba shi damar ya neme ta, A sa mishi sadaki, ya biya wannan ainihin sadaki. Idan ya biya sadakin nan, sai ainihin wato a ɗaura mishi aure da ita a bisa an amince da ita a matsayin matar shi. Wannan irin aure, aure ne wanda yake shari'ar Musulunci ta tabbatar da shi, amma tun a jahiliya ake yin shi. Nau'in aure na farko kenan daga cikin auratayyar da suka rayu a jahiliya. Nau'in aure na biyu shine nau'in auren da ainihin aka fi sani da nikahun rahti. Mace ce za ta ainihin zauna da samari, tana da samari waɗanda suke daga guda biyu har zuwa guda tara, kowa yana saduwa da ita. Sanda ta samu ciki, tana nan kowa na sauraren yaushe za ta haihu. Tana haihuwa sai ta tara su, sai ta ce, "To kun dai san tsakanina da ku." Su ce, "Haka abin yake." Sai ta ce, "To yau na haihu." Duk wanda ta duba ta ce ɗan na wane ne, dole sauran su haƙura, shi kuma dole ya karɓa. Wannan aure daga cikin ainihin auratayyar jahiliya. Na daga cikin auren ainihin jahiliya har wa yau, mace za ta ainihin kama ɗaki wadda a yau ake rufawa asiri ake cewa mai zaman kanta, karuwa, shakaliya, ta kama ɗaki ta zauna. Kowa yana da ‘yancin in ya zo ya faɗo ɗakin kai tsaye, babu neman izini, babu sallama, ya ba ta kuɗi ta ainihin sadu da ita. Yayin da ainihin ta haihu, in ta samu ciki, sai ainihin a kira waɗanda suke da ilimi na ƙafa, waɗanda in suka dubi tafin hannu suka dubi zane, ko suka dubi tafin ƙafa suka ga zanen da ke jiki, kawai sai su maƙala ɗan ga ɗaya daga cikin waɗanda ainihin suke zuwa ga wannan mata. Wannan na daga cikin auratayyar da yake gudana a jahiliya. Waɗannan nau'ukan aurayen, akwai wani aure wanda yake duk ya fi su muni, Allah ya kiyaye, shine auren neman iri. Kana da matarka, sai ka ga wani sanɓalelen saurayi wanda ya baka sha'awa. Kai da kanka za ka ainihin tura ta cewa ta je ta shiga ta fita duk yadda za ta yi ya sadu da ita domin ta samo muku iri. A samo ta ainihin ɗauki ciki ta zo ta haifi irin wannan sanɓalelen saurayi a gida. Wannan tsarin auratayya ne na jahiliya. Duk waɗannan auratayya baki ɗaya addinin Musulunci bai yarda da ko ɗaya ba sai na farko. Shine wanne? Shine auren da Aisha ta ce auren da ake irin shi a yau. Ka je ka samu yarinya, ka nemi izini wurin iyayenta, ka neme ta su sa maka sadaki, ka biya wannan sadaki, a tara jama'a ɗaura maka aure kamar yadda shari'a ta tsara. Bayan wannan, shari'ar Musulunci ta yi matuƙar kwaɗaitarwa game da aure. Nassin Alƙur'ani wani lokaci in ya tashi kwaɗaitarwa game da aure sai ya ce ai aure sunnar annabawa ce da manzanni. Annabawa da manzanni kuwa abeban koyi. Allah madaukakin sarki ya ce, "Wa laqad arsalna rusulana min qabl, wa laqad arsalna rusulan min qablika wa ja'alna lahum azwajan wa dhurriyya." Allah yake magana kai tsaye da fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wa sallama cewa mun aiko da manzanni kafin kai, sannan kuma mun sanya wa waɗannan ainihin wato manzanni suna da mataye kuma suna da ainihin zurriya. A wani wuri Allah maɗaukakin sarki yana nuna cewa aure ni'ima ne. Allah ya ce, "Wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwaja wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafada wa razaqakum min at-tayyibat." Allah maɗaukakin sarki ya sanya muku matayenku daga nau'inku. Na daga cikin hikimar Allah sai ya zama tun farko Adamu da Hawwa'u suna haifan jinsi ne wanda ke gudana tsakanin ko dai a haifi irin Adamu namiji ko a haifi irin Hawwa'u. To wannan ni'imar Allah ce da ya zama matar da zaka aura jinsi ce irinka. Wannan yana daga cikin ni'imar Allah. Domin yau da a ce misali a samu wata godiya a ce ita ce matarka a matsayinka na kai ɗan adam mutum, ko a samu jaka ko karya a ce ita ce matarka, kuma a ce addinin Musulunci ya yarda da wannan tsari, don Allah idan ka dawo ta yaya jaka za ta yi maka sannu da zuwa? Ta yaya za ta kawo maka ruwa balle ta kawo maka abinci? Ta yaya jaka za ta yi ladabi gare ka, ko ta san abin da kake so ko ta san wanda ba ka so? Kaga da Allah ya so ya wulaƙanta kai ɗan adam, Da sai ya sanya matar da zaka aura ba jinsi ce irin taka ba, sai rayuwa ce kunci gare ka. To amma yana daga cikin ni'imar Allah da kuma rahama Allah, sai ya ainihin sanya matayen 'ya'yan Adamu daga cikin jinsinsu ne, irin uwarsu ta farko Hawwa'u. Sannan Allah ya ce wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafada. Na daga cikin ƙarin ni'ima, idan ka sadu da matarka ka ji daɗi, sai ya zama wannan saduwa ba za ta tafi a banza ba. Ko dai ka samu lada, tare da samun lada matarka ta ɗauki ciki ta haifar maka ɗa, ɗan kuma ya haifar maka jika. In ka ga ɗanka kana jin daɗi, in ka ga jikanka kana jin daɗi. Ko kuma ya zama aƙalla bayan ka sadu da ita ka ji daɗi, sannan a addinance kuma a rubuta maka lada ka samu. Wannan ni'ima ce daga cikin ni'imomin Allah. Sannan wa razaqakum min at-tayyibati, Allah madaukakin sarki bayan ya azurta ku da mataye irin ku, waɗannan mataye suka zama suna haifar muku ƴaƴaye, waɗannan ƴaƴaye suka zama suna yaɗuwa su haifar muku jikoki. Sannan Allah madaukakin sarki ya azurta ku, ya halatta muku cin duk wani abu wanda yake mai tsarki ne. Wannan na daga cikin ni'ima daga cikin ni'imomin Allah madaukakin sarki. A wasu ayoyin kuma Allah madaukakin sarki yana nuna cewa aure aya ce daga cikin ayoyin shi, a inda yake cewa wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Na daga cikin ayoyin Allah, Allah Maɗaukakin sarki ya halitta muku matayenku daga jinsi irin naku, ba dan komai ba, litaskunu ilaiha, dan ku samu natsuwa zuwa ga waɗannan mataye naku. Kuma misalin baya, ya kai ɗan uwana, idan matarka, kai ɗan adam, ta zama jaka ce, dan Allah ina za a yi ka dawo daga kasuwa ko ofis ko gona ka zauna kusa da ita ka samu natsuwar zuci? Idan ka samu matarka wadda take mace ce daga jinsinka, in ka shafa fatar jikinta ko gashin jikinta sai ka ji laushi, sai ka ji daɗi. Dan Allah, gashin da ke jikin jaka yana da irin wannan taushin? To akwai natsuwa in ya zama matarka jaka ce? Babu. Dan haka ya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha. Na daga cikin ayoyin Allah, alamomin da ke nuna iyawa da ƙwarewar Allah, da ya zama matayenku jinsi ne daga cikin jinsinku. Don me? Don ku samu natsuwa ainihin zuwa gare su. Wannan aya tana nuna duk mutumin da yake da matar da yake fargaban ya shiga gida in ya kusanci gidan shi, to babu shakka an tozartar da ayar Allah a cikin wannan auren. Ya fi alheri a rabu idan ba za a gyara rayuwar ba, don so ake ka kusanci gidanka kana shauki, kana ɗoki, ka kusa ka je ka ga falleliyar matarka. Amma kana zuwa ƙofar gidanka sai gabanka ya yi ras, yau da me za ta tarbe ka? Tana jin muryarka sai gabanta ya yi ras, yau da me za ka shigo? Babu shakka wannan auren bala'i ne, ba rahama ba. Wannan auren kunci ne, babu sukuni a cikin shi. Sannan wannan aya tana nuna cewa ashe aure natsuwa ne. A inda muka ga zahirin ma'anar wannan aya yana bayyana ga mafi yawancin gwagware da tuzurai da 'yan mata da zawarawa a yau waɗanda ba su da ainihin mazaje ko kuma ba su da mataye. Yanzu aka tashi wa'azin nan 11n dare ko 12n dare, gwauro ya ji daɗi, tuzuru ya yi murna, amma yana tunkarar ƙofar ɗakin shi sai hankalin shi ya tashi, musamman NEPA ta ɗauke wuta, don bai san inda aka saboda me? Saboda matsala ta faru, don bai san ina zai lalibi ashanar ba. Kaga matsala ta faru. Idan ya kwanta bacci ya mafarkin ya yi jima'i, yana cikin baccin yana jin daɗi, amma yana farka sai gaban shi faɗi, don ba shi da wadda za ta ɗinɗima mai ruwan ɗumi balle ta kai mishi ban ɗaki. Rashin aure musiba ce. Don haka idan kuna son ‘ya'yanku su rinka cin jarabawa in suna makarantu, ku rinka musu aure da wuri. Kaga an shigo wani babi kuma. Wannan ai ƙwarai da gaske, wannan wani sirri ne nake so in saki a nan.
Yaron duk da yake makaranta ya isa aure ba shi da aure, babu shakka ba shi cikin sukuni. An taɓa raba mana wata takarda questionnaire, ana neman jawabi ne akan me yasa ɗalibai suke yawan faɗuwa jarabawa. Ni da na tashi, kalmar da na rubuta kenan, na sa rashin aure. Rashin aure. Sai da aka nemo ni ne bayani. Rashin aure na taimaka ɗalibai faɗuwa jarabawa. Yaro ne ya shigo aji a makarantar sakandare ko a jami'a ko a polytechnic ko a FCE ko a haya Islamic ko wace ce, ya ga lintsimemiyar budurwa wadda in ya koma cikin gida ba zai ga irinta ba sai a talbijin ko a hoto. Ka gaya min, yana dawowa duk takardun laccar sai watsar da su ya tsaki, saboda abin da ya so ya ce irin wannan da ya gani a ajinsu tana kada jiki ta nemi shi yanga, ya dawo ya samu irinta a gida, sai ya huce wancan ɓacin ran da takaici da ya gani. To amma ya je ya dawo, mota ta ƙara kuɗi daga Poli zuwa Muciya ko Sabon Gari, madadin ana karɓar ₦10 ko ₦20, sun ce ₦30. An ɗoro shi a kan inji, inji ya gasa mishi ɗuwawu. Yana zuwa gida.